ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun daga kan liman na wannan masallaci da shugabannin kwamitin masallaci da malaman wannan wuri da shugabanni a wannan unguwa mai albarka da kowa da kowa, ina ƙara jaddada mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta 19 ne ga watan uku, wato watan Rabiul Awwal, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu daga Makka zuwa Madina. Kuma a cikin baka yau 17 ban manta ba ga watan Nuwamba, watan 11, 2019. A wannan masallaci mai albarka, ina roƙo Allah ya ƙara masa haske, ya ƙara haskaka unguwa da irin waɗannan majalisai na alkhairi. Inda muka taru haka, Allah ya tara mu cikin gidan rahama. Bawan Allah shugaban da ya gabatar ya gaya muku asalin mu'amala irin ta zamantakewa. Gaskiya kun yi zaɓe mai kyau, domin mu'amala tsakaninka da jama'ar da kuke rayuwa ita ce ma'aunin da ake gane, insha Allah, ƙwarin imani ko ba a ji. Ƙwarin imani da kuma cikar hankali da kuma sanin makamar rayuwa. Saboda bisa ikon Allah, mutum ɗan adam baya rayuwa shi kaɗai, ba zai yiwu ba. Ka kalli rayuwar nan da kyau, komai Allah ya shi bibbiyu bibbiyu ne. In ka kalli rayuwa da kyau, komai sai da Allah ya ikon Allah da ya yi duhu sai ya haske. Ka kishiyoyi ne, akwai mu'amala wurin. Da ya ɗanye sai ya busasshe, da ya zaki sai ya ɗaci, da ya ƙoshi sai ya yunwa, da ya haske sai ya duhu, da ya ilimi sai ya jahilci, da ya hankali sai mai hauka. Allah ya tsare mu. Komai, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Haka Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 51. Komai da ka sani Allah ya bibbiyu, bibbiyu, bibbiyu. Kuma ya ce, subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. A cikin sura mai lamba 36 kenan, aya mai lamba 36, suratu Yasin. Komai Allah ta'ala ya yi bibbiyu. Ya ce kuma wa khalaqnakum azwaja, bibbiyu bibbiyu, a cikin suratu Amma aya ta 8. To ashe wannan mu'amala ce a nuna maka kai kaɗai ba za ka rayu ba. Rago in dan ta shi kaɗai ne, ya ba za a sami ainihin dabbobi da yawa ba a cikin nashi ajin, sai aka yi matarsa tunkiya. Bunsuru in dan ta shi kaɗai ne, ba yiwuwa, sai Allah halitta masa akuya. Kuna fahimta ta? Da aka yi taguwa, ina mijinta? Ku faɗa mana, ina mijinta? Raƙumi. Duk yana ƙarƙashin faɗin wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun.
Aka yi ingarman doki, ga godiya kawai da ka sani. Kai, hatta a wata duniyar ma akwai wannan mu'amala. Inda za ka shiga duniyar teku, ruwa, sai Allah ya ruwan daɗi da ruwan gishiri. Subhanallah, suna gudana a magudana ɗaya amma ba su haɗuwa. Ai ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, a sura mai lamba 55. Yace wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura, a cikin sura mai lamba 25, Al-Furqan. Allah shine wanda maraja ay ajra, ya gudanar da nau'i biyu na ruwa, wannan mai daɗi ne amma ba su haɗuwa, wannan mai gishiri ne. Kwanaki na hau teku daga Lokoja zuwa wani ƙauye ana ce da shi Cintako ko Shintako a cikin jihar Kogi. In za ka biya nan ka shiga irin su Dikina, irin su Anyin ba da sauransu misali. Sai 'yan ƙauyen suka ce ga daidai inda kogin Niger da kogin Benue suka haɗu. Na ce jalla jalaluhu, sun haɗu amma ba su haɗu. Allah sun yi musu demarcation. Na ce kaga wannan shine fassarar abin da Allah ta'ala yake nake cewa ne nuna maka, wato ba wanda shi kaɗai zai ce ya zama kamar tsibiri, ba yiwuwa. Har ma suna cewa tafi ɗaya baya tafi, hannu ɗaya baya tafi. Jarraba ka gani, kana son ka yi tafi, da hannu za ka yi? Da hannu ɗaya. Su ce yadun wahidatun la tusaffiq, yadun wahidatun la tusaffiq. A hand does not clap, they have to be two hands to clap. Ji masu magana. A nuna maka misali, in kana son ka ci taliya, yatsa ɗaya ba ta cin taliya. Jarraba ka gani, dan Allah jarraba ka samu taliyar ka da ta ji man gyaɗa sosai ka sa, sai ta zille. Ya Allah, ashe wannan rayuwar in ka kalle ta da kyau, wato Allah bai tsara ta ka ce kai kaɗai ka isa ba. Ashe akwai buƙatar mu'amala. Kana buƙatar mata ta tallafa maka a rayuwa, kana buƙatar malami ya maka jagoranci wajen ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin duniyarka da lahirarka, kana buƙatar likita watakil saboda ya binciki mai ke damunka ne, kana buƙatar ka je ka sai taliya a shagon Malam Bala da Dauda da Yahaya, shi ma yana buƙatar kuɗinka, kana buƙatar ka hau mota ko dai taka ko direba ko a tuƙa ka, kana buƙatar lecturer ya karantar da kai don baka koya ma kanka da kanka. Rayuwa haka take. To in ku har haka ne, to dole akwai dokoki da ke mana jagoranci kan tafiyar da mu'amala. To abin da ya tara mu kenan dangane da wannan maudu'i. Akwai abubuwa muhimmai muna kiransa ka'idar zama wajen karatu, bari ku ji su. Shi ma ɓangaren mu'amala ne. Ƙa'ida ta farko, ka tsarkake zuciyarka don Allah ka zo, ba da wani makhluki ba, don ka tashi da lada. Allah ka ba mu ladan. Na biyu, ka zo da zuciyar tunanin zan ƙaru, ko Allah ya sa ma a faɗi abin da ƙila zan iya ma tsokaci ko na yi gyara. Ba wanda ke da monopoly na ilimi. Ka yi gyara saboda abin ya kammala, amma dai ka tsarkake zuciyarka. Na uku, in kana son ka ci riba karatu, zo da biro da takarda, saboda abin da aka faɗi na fa'ida in baka rubuta ba, kana fita ya tafi kuma kai hasara. Wannan faɗan ba shi ke da hasara ba, kai ke da hasara. Allah kiyashe mu da hasara. Imamu Shafi'i na cewa ilimi yanda ka san kayan farauta ne. Idan ka je ka farauto dabba a jeje, in baka ɗaure ba gudu za ta yi. Shine Shafi'i ke faɗi, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce al-ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa, فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة. Wai ilimi kamar kayan farauta ne, idan baka ɗaure ba zai ɓace. Wannan shi ma ladabi ne. Sannan muhimmi ne a majalisi na karatu irin wannan ka yi kyakkyawar fahimta mai aka faɗa, saboda ka yi tambaya mai kyau. Kana maganan malam ta yi gabas, kai kuma kai yamma. Sannan abu na gaba, Akwai abin da suke kira wato al-hudurul muzdawaj, halarta ya zama kana halarci ta fuska biyu. Muna kiransa dual presence. Dual presence yani menene dual? Abu guda biyu, duality. Kana nan a wurin da gangar jikinka, kuma kana nan da tunaninka. In ba haka ba, kana zaune da gangar jiki, tunaninka na Abuja, ba abin da za ka fahimta mai na faɗi. Dole zama kana nan physically, sannan kana nan mentally. Wannan muna kiransa duality in presence, ko kuma alhudurul albadani da kuma alhudurul zihini. Da haka ne karatu ke zama. Allah ya ƙara mana fahimta. Ɗan uwa masu girma, ina so in buɗe magana ta da hadithin da ke cikin Sahihu Muslim. Wannan hadithi Abu Hurairah shi ya rawaito shi, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma hadithin na cewa, ku ji da kyau, kuma zan so na karanta ku karanta, ni tsari na kenan. Ku faɗi ku ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haqqul muslimi ala muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu. Haka ne ko? Wa idza istansahaka fansahhu, wa idza atasa fahamida Allah fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'hu. Rawahu Muslim. Rike wannan. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne. To da farko menene haƙƙi? Haƙƙi duk wani abun da za ka iya ɗora hannunka a kai ka ce wannan abun nawa ne, kuma wannan da'awar cewa naka ne abun ba mai ja in ja, an tabbatar gaskiya ne. Misali, wayar da ka je ka siyo, har aka baka sim pack da takarda da komai da rasiti da komai, to kana da haƙƙi ka ce wannan wayar tawa ce. Kun gane? Motar ka ta hawa, kai ka sai kayanka, kana da haƙƙi ka ce motar nan taka ce. Ma'ana dai haƙƙi wani abu ne wanda dole ne a ce sai ka sauke shi don ya farlantu a kanka da kanka. To haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne, kun karanta a hadisi. Na farko ce idan ka ga musulmi ka yi mai sallama. Tana daga cikin abin da mu'amala mai kyau, yi ma ɗan uwanka sallama. Har kakan ji ana cewa ai ko sallama baya mana. Kenan mu'amala ta lalace. Da kaga ɗan uwanka za ka sakan masa fuska, sannan ka yi mai sallama. Ko da ya kuntata maka, ya ɓata maka, muddin musulmi ne, akwai wannan haƙƙi da ka ce da shi assalamu alaikum. Domin Allah ya ce fasallimu ala anfusikum tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ku yi makanku sallama, gaisuwa ce daga Ubangiji mai daɗi. Kun ji haƙƙi na farko, idan ka gamu da shi ka yi mai sallama. Mu'amala na nuna cewa akwai kyau. Har an ce idan ka gamu da mutum ka yi mai sallama, bishiya ta shiga tsakanin kuka sake haɗuwa, ka sake mai sallama. Ya shiga gida, ɗazu kai mai sallama ya shiga gida, ya fito, ka sake mai sallama. Manzon Allah cewa ya sallallahu alaihi wasallam, afshi salam wa at'imu at'am wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Ya ku mutane, ku yada sallama, ku ciyar da abinci ga mabukata, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane ke Aljanna da salama. Wannan muhimmiyar ƙa'ida ce wajen kyautata mu'amala tsakaninmu. To amma yau sai ka ga wani yana ganin ya fi ƙarfin ya yi ma wani sallama, saboda ko yana ganin kamar ajinsu ba ɗaya ba, ai yaro ne ƙarami, ya zan mai sallama? To wannan mummunan mu'amala ne kuma jahilci. Ko kuma ai wataƙil ba mai halin da ma zan mai sallama ba ne. Ana samun wannan tsakaninmu, babu kyau. Mai sallama? Kai, akwai ma wanda ke faɗa, ni za ka yi wa sallama? To maka me? Gaya min dan Allah, in maka me? Sallama ita ce musulunci. Da mun taso a wannan ƙasar, tsofaffi idan suka je gida abin da suke cewa, gafara ku dai masu gida. Ya ce Allah ya mana aikin gafara, ku shigo. To kaga babu wanda ya sallama cikinsu. Wasu mukan ce ahuwar ku dai masu gida, wai afuwar ku dai masu gida. Wannan ba shine karantarwar musulunci ba. Matarka in ka dawo gida yi mata sallama. Ɗanka ka ce da shi assalamu alaikum. Likita in ka zo kan mara lafiya ka ce assalamu alaikum, ya jiki? Ka nuna kai musulmi ne, mu'amala ce mai kyau. Dan wannan sai ba da saƙon mutumin nan yana da wayewa, wallahi sallama yake mana. Idan ka shigo aji ka ɗauki alli za ka fara ma ɗalibanka, ka ce assalamu alaikum. Kashi 80 cikin 100 musulmi ne, sauran musulmi ba. Ya sallama, kai musulmi ne. Amma sai boko da wayewar Turai suka zo suka ɗauke mana sakafar, muna gani mun ci gaba. Wani marubuci yana cewa, wanda kafiri ne, mutumin sa.
Allah, Allah, Allah.
Wanne ne kusa da musulunci ga tsakaninka misali? To sai waɗannan abubuwa suka ɗauke mana mai kyau, suka bar mu da jabu. Ko muna son mu je mu yi karatun boko don ya zama larura. Shi yasa abu ne muhimmi a gyara curricula na karatunmu. Masu karantarwa ya zamanto masu ilimin boko ne, kuma suna da thakafa irin ta addini. Su musuluntar da hatta shi kansa ma bokon gaba ɗaya. Allah, na sha ba da misali irin wannan, wasu ku kila sun sani, na ce hatta ABCD a musuluntar da shi. Misali, a ce A for aya, B for baraka. Ba zai yiwu ba? C for me? For charity. A samu kalma mai kyau. ABCD, D for da'awa. Yau ba zai yiwu ba ne? E for me? Iman. F for Furqan. G for ghalaba. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. H for hidaya. Ba zai yiwu ba ne? Ba ka zo kana wani A for apple, B for ball. Ball ɗin me, ball ɗin me? A matakin gwari-gwari muna kiransa Islamization of the sciences. Zai yiwu. Mun san mun sha faɗa, amma wa ke aiki da shi? Mu ya kamata mu fara canjin. Ina son ku ƙarasa sauran, na bar muku sauran, ku je ku yi tunanin sauran. Na dai tsaya G for galaba, H for hidaya, I for me, har ƙarshe. Ku je ku nemo. Kila ƙarshen karatun zan tambaye ku, kun musuluntar da ABCD, ku gaya min a ƙarshe. Abu na farko kenan. Na biyu, sai manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, wa idza da'aka fa ajibhu. Idan ɗan uwanka musulmi ya gayyace ka, to ka amsa mai. Ai mu'amala ce. Wani dan Allah za a ɗaura aure na gobe, ko na ƴata ko ƙanwata, ina gayyatar ka. To ka'idar mu'amala fa sai ka je. Saboda tunanin ka isa ne sa ya gayyace ka. Akwai alaƙa tsakaninku, kun taso unguwa guda, garinku ɗaya, akwai dai mutunci. To abu ne muhimmi ka mutunta wannan mutuncin kai kuma. Sun ce, idza anta akramta al-karima malaktahu, wa in anta akramta al-la'ima tamarrada.
Idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Wai idan mutumin kirki ka girmama shi, sai ka mallake shi. Amma idan mutum la'imi ne, lalatacce, ɗan baɗo abin baɗa yaji, idan kama sai taurin kai. So idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. To shi mutumin da aka ce dan Allah ina gayyatar ka, ai abu ne muhimmi ai. Misali, kun gayyace ni wannan masallacin a yau haka, ina da class a Zaria, littafin Talbisu Iblis, kusan wata ɗaya ba yi ba. Na ce kai, tunda Allah sa na shigo gida, ku yi haƙuri na soke wannan ajin, ina gida Kano, zan halarci wannan majalisin. Ai yan uwantaka ne, mutuntawa ne, fatan mu haɗu akan ladan yanda muka haɗu wannan gangamin. Allah ka tara mu a aljanna, ba don halin mu ba, mun san in dan mu ne ba za mu kai labari ba. Ya rabbal alamin. Mu'amala ce. Saboda haka na biyu, in ya gayyace ka, ka amsa gayyata. Dole ka je a ganka shakhsiyan, ko kuma in baka je ba to ka tura wakili, ai ka je ai, ko kuma ka ba da uzuri. In ba haka ba, dan uwanka ya gayyace ka, ka je ka ki zuwa, to ka muna na mu'amala, sannan baka sauke wannan haƙƙin ba, kuma ka ji tsoro za a iya titsiye ka ranar kiyama a ce sai ka sauke masa wannan haƙƙin. To amma abin bakin cikin, kamar da na ce, nawa ne ke amsa gayyatan ɗaurin aure? Wani lokaci sai mun kalli mutum tuku, me yake da shi a rayuwar nan, ni me zan samu in na je? Tunanin me zan samu yasa zuciya kawai take girmama madda. Menene madda? Dukiya. Lokacin da zuciya ta koma ba ta ganin kima sai cikin abin da za samu na dukiya, to gaskiya an fada cikin matsala. Wannan yasa haro suke murɗe fassaran aya ta 77 a cikin sura mai lamba 28. Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha yuhibbul mufsidin. Suratul Qasas, aya ta 77. Allah ya ce ka nemi lahira cikin abin da Allah ya baka na duniya. Ɗaya kenan. Amma kar ka mance rabonka na duniya. Biyu kenan. Kyautata yanda Allah ya kyautata maka. Uku kenan. Kar ka dinga ɓanna a bayan ƙasa. Hudu kenan. Allah baya son maɓannata. Malam, aya ɗaya duk tarin kuma mu'amala gaba ɗaya. Ka je ka dawo, mu'amala nan ta ƙare. Ya Allah. To amma a nan sai wasu ke murɗa fassaran magana ta biyu da Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka mance rabonka na duniya. Sai suka fahimci a ci abin da ake nufi kai ta neman duniya kawai ido rufe. Alhali da muka koma ga malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi, kar ka mance rabonka na duniya, kar ka mance damar da kake da ita ta bauta ma Allah lokacin da kake numfashi saboda lahira. Shine abin da ake nufi. Sai ka zo ka ce a ai an ce ka nemi lahira kamar za ka mutu gobe, ka nemi duniya kamar za ka har abada. Wace magana ce wannan? Na'am, i'mal li akhiratika ka annaka tamutu gadan wa amal li dunya ka annaka ta'ishu abada. Ya akhi, na'am, dole ka nemi duniya gwargwadon neman da mutuncinka zai karo. Dole ka nemi kuɗi, dole ne. Dole ka nemi me za ka ci, ka nemi me za ka sa. Ɗan adam na buƙatar abubuwa biyu: abin da zai haɗiye da abin da zai haɗiye shi. Ila ka ce abin da zai haɗe ni kuma? Abin da za ka haɗe shi ne abinci ai, da ruwa da magani. Abin da zai haɗe ka gidanka, bai haɗe ka ba don ka shiga? Ba ka buƙatar gida ne? Abin da zai haɗe ka rigarka, a to za ka fito ta birbir ne? La ya akhil karim, ai hikima ce da azanci kawai. To kenan yani kada mutum ya zama duniya kuɗi, ƙimar mutane gun wasu, me kake da shi? Aure sai lalace saboda kuɗi, tsakanin ɗa da uba a yi rigima saboda kuɗi. Araftun? So haƙƙi na biyu, ka amsa masa gayyata in ya gayyace ka.
Sake karanta hadisin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: haqqul muslimi ala al muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alaihi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansahhu, wa idza atasa fahamida Allah fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'hu. Rawahu Muslim. Hadithin wa Abu Huraira. Na san kafin majalisin ya kare ko haddace hadithin nan akalla. Daga cikin fa'idar zama a majalisi, akalla ka samu abu ka riƙe, kai ma ka je ka karantar da wani. In ka gamu da shi kai mai sallama, mu'amala ce. To barin koma kan sallama. Yara suke manya sallama a ƙa'idar musulunci. Sadaka ya ku yara, da kun ga manya ku ce assalamu alaikum baba. Ƙanana ke fara manya sallama, mu'amala ce. Jama'a mai ‘yar kaɗan ke yi ma mai yawa sallama. Misali sai ga mutum 10 sun tunkaro, ga mutum biyar, biyar za ta fara ma 10 sallama saboda ƙarancin adadinsu. Sai ka taho akan keke, wanda ke ƙasa kai na keke kai za ka yi mai sallama. Araftum? In ka shigo gida ka yi wa matarka sallama. Wannan mu'amala ce. Kuma ba za ka ce mata assalamu alaiki ba don ita kaɗai ce, a ka ce assalamu alaikum da ita da mala'ikun rahama da ke cikin gidan. Araftum? Sannan abu ne muhimmi, wato mahaifinka ka ce assalamu alaikum ya abati, kalma mai kyau, ya babana. Shi kuma ya ce wa alaikumussalam ya bunayya. Kuma sallaman nan ana son ka yi ɗori kan abin da aka baka. In ni na ce da kai assalamu alaikum, to ka bani abin da ya fi wannan. Ka ce me? Wa me? Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. To in na ce da kai assalamu alaikum wa rahmatullah, kai sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Mu'amala ce. To shikenan, in ya gayyace ka ka amsa. Yau gayyata kuma takan zo a salo iri-iri a waya. Wasu a waya suke tura gayyata yau. Da akan tura a katin gayyata ne, ana kiransa me? Da larabci bitaqatu di'aya, IV. Bitaqatu di'aya, katin gayyata. To yanzu kusan kila al'amarin ya dan canza, ba wai an daina wannan ba ne gaba ɗaya. To wasu kuma wajen gayyatar har sukan yi abin da bai kamata ba, sai su sa hoton ainihin 'yan mata wadda zai aura. Wannan a mu'amalar addini cin mutuncin 'ya mace ne. Wallahi ba ci gaba ba ne. Matakka da zaka aure ta ka tallata ta a shafin IV, a iya ma yin jifa da katin ataka ta. Ya zaka je? Ina nufin ataka hoton. Kuma waye ce ma kai wannan? Koyi ne da al'adu baƙaƙe. Al'adu baƙaƙe suna ta shigo mana yanzu. Yanzu ka ɗauki misali, ɗazu na wuce ta Shoprite, kun san yara sukan je suna hawa keke. Yanzu ga gumaka nan sun dasa mana a wurin, kuma 'ya'yan musulmi ne. Mu ba mai magana, ba mai magana. Gunki, ban sani ko kun gani ba, gumaka sun aje a wurin saboda ba mai cewa dan me, mu musulmi ne. Da irin waɗannan matsalolin da muke shiru ne bala'i ke shigo mana. Ku ce kai, a zo a yi kasuwanci babu laifi, amma ku sani muna da civilizational value, muna da dokokinmu, kar ku taɓa mana su. Ko a je a ɗauko maka hoto na mace ta buɗe hamatanta tana tallan kaya a Lagos, a zo a sa maka ƙatoton hoto a nan Kano da hamatan abu. Ina aikin Hizba suke? Ina shugabanci? الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Waɗanda in muka ba su dama su yi umarni da sallah, Su ci a yi zakka, su yi umarni mai kyau, su hana munkari. Wallahi idan ka rena aiki na sabo, Bahaushe ya ce duk wanda ya ce allura ba ƙarfe ba ce, don Allah ya zauna a kan tsininta. In ya so ka ba da labari. Kar ka rena sabo. Allah ka ba mu ikon barin duk sabo ya Allah. Ya Allah, ba don halin ba ya Allah. Wanda muka ka yafe mana, ka rufe ka suturta mu ya rabbal alamin. Ƴan uwa musulmi, na shigo muku da wannan misalai saboda akwai zumuntar magana. Kana bayani ka shigo da abin da ke faruwa a rayuwa. In ya gayyace ka kai me amsa. Na uku ya ce idan kuma ya yi abin da ya cancanci nasiha, kai mai nasiha. Shine wa idhastansahaka mai fansahu. Nasiha ga wanda ya laifi mu'amala ce mai zaman kanta. Shi yasa Allah ta'ala ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sura mai lamba 16 kenan, aya mai lamba 25, suratu an-Nahl. Kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima da wa'azi mai kyau. Na'am, kai ja in ja da waɗanda suka sa maka da musu na ilimi. An gane? Ubangijinka shi yafi kowa sanin waye ɓace. Kenan in anta illa nadhir. Misali ɓangaren mu'amala ne, wane ya laifi sai ka ce wane gaskiya ni ban san ka da wannan halin ba, na san kuskure ne, ka fara martaba shi tukun, amma kaza ba kyau. Amma ka ce da shi kai ne, misali cikin wa'azi ka ce na ganka gidan laifi jiya baka kyauta ba, kai kanka kana buƙata a yi maka wa'azi, kai mai wa'azi, saboda babu hikima. To ta ya za ka keta masa rigar mu cikin mutane? Imamu Shafi'i yana cewa, Allah ya ƙara masa rama, ya ce ta'ammadni nasihata fi infiradin wajannibna nasihata fil jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a fa in khalaftani wa abaita qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Ash-Shafi'i kenan ya ce ya kai mai nasiha ta da Allah ka dinga yi min nasiha fin firadin a gefe, ka nisanci an nasiha gare ni fil jama'a cikin jama'a. Sai ce fa inna nusha bainan nasi nau'un min at-tawbih la arda istima'a. Nasiha cikin mutane nau'i ne na wulakanci, ne ba zan jure ma haka ba. Amma fa in khalaftani wa abaita qawli fala tajza idza lam tu'ta ta'a. In kaki ka ci gaba da yi, kar ka ji haushi na in ne fatali da nasihar taka. Ba ƙarya ka faɗa ba, amma method ɗinka ba shi da kyau. Mu'amala ke. Kuskure ne matarka ka dinga yi mata faɗa gaban 'ya'yanta misali, ba mu'amala ba ne mai kyau. Wance da Allah zo mana, ya aka yi kaza ne, amma gaban 'ya'yanta da kuka haifa tare kana zaginta, kana gaya mata baka. Ko kun san haka ba yana faruwa yawanci a gidajen aure ba? Wannan ba daidai ba ne, saboda 'ya'yanta za su ji cewa ka ci mutuncin uwarmu. Eh, matarka ce amma uwarmu ce, yadda kake uba gare mu. Kar ka yi haka, same ta gefe, wance kar a sake haka. Kai ba ma matarka ba, 'ya'yanka da akwai wa da ƙani, kar ka yi wa wa faɗa gaban ƙannansa, sai abin da ya zamanto gaba ɗaya. Ɓangaren mu'amala ne, an gane? A ofis ka ce ai maka typing ɗin takarda, an yi ta ba daidai ba, sai ka dinga faɗa kana ta zagi, wallahi zan kore ku daga ofis ko 'yan kaza ne. Me zafi haka? Waye baya kure? Waye baya kure? Amma abin da mutum ya yi na farko ya sake maimaita, kaga daga gare ke kenan misali. Amma musamman muhalli na farko, wato wanda ke da ka'idar sanin mu'amala yakan kiyaye wannan. Shi yasa aka ce matarka kana buƙatar ka gane abu biyar game da ita. Na farko suka ce temperament. Menene? Yanayin atifa ta zuciyarta, lokacin fishinta da lokacin farin cikinta.
Ka karance ta haka, ki ma ki karanci mijinki. Na biyu, ka karanci lokacin bukatunta. Tana buƙatar abinci iri kaza, kuma ina da hali, ba sai ta tambaye ni ba, za ta ga na kawo, saboda kyautata mu'amala kawai. Na uku, cikin danginta wanda ka ji wa tafi ambato tana yaba masa, ai tana son su ai, to kai ma ka taya ta yaba wanda suke yaba wa ɗin. Muhimmin abu ne a fannin mu'amala. Na huɗu, ka ringa ɗaukan 'ya'yan da ta haifa kana musu wasa, kana tana jin daɗi. Muka taba shi tana bala'in jin daɗi. Ƙwarai kuwa, gashi kai ne ka haife su kai ma ai. An gane ko? Sannan na biyar, yi ƙoƙari in ta yi abinci a kulka ƙi cin abinci. Ba ku san da suke ji ba. Shi yasa idan misali ka je waje aka baka abinci, kuma ka san abincin gida na jira, babu laifi ka ci na wajen gwargwadon hali saboda daɗin zukata wanda suka baka. Amma ita kuma ka je ka ci nata. Kar ka yadda kuma ka kushe abincin da ta yi. Kamata kusan da wannan. Tana ganin ta shiga kicin, ta sha wahala har ma ta ƙone da wuta, kai kuma kana sa loman farko sai ka fara zargin abincin, abincin naki ma wallahi duk bai yi ba, wallahi duk yayi yaji. Amin, sai ta zamanto ka karya mata abin ɗinta. Ko da ba daɗi ka daure, ka danne, ka kanne, ka ci, ka cuccusa, ka ce na gode, Allah saka da alkhairi. In ya so daga baya ka ce to wallahi gaskiya ƙarfin hali fa na yi. Mu'amala. Wa ashiruhunna bil ma'rufi, haka Allah ce ko? So nasiha. Na huɗu, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan ɗan uwanka yayi atishawa, in har ya ce alhamdulillah, to ka gashe shi. Mu'amala ce. Idan yayi atishawa, wa idza atasa fahamidallaha fashammitu. Utas da larabci shine atishawa. Utas, Bahaushe daga utas ya ce atishawa, ya yi corrupting ɗin sunan ne aiki. Daga atasa ya ce atishawa. Atishawa abu ne da ya tabbata a kimiyyance ana kiransa reflex action. Yani abu nan da ya fi ƙarfinka, yakan zo maka ne ba wai za ka iya danne shi ba. Atishawa kan zo a hanyoyi guda uku. Ko dai haka ta zo kawai lokacinta, ko kuma akwai wani abun da mutum ya cusa a hancinsa misali, wannan sai haifar da atishawar, ko kuma dalili na yanayin canjin jiki a dalilin mura da mashaƙo. Ba yana faruwa ba? Musamman lokaci irin wannan na sanyi da ya fara shigowa. To idan mutum ya yi atishawa, in ya ce alhamdulillah, to mu'amalar musulunci ya miƙa maka gayyata ka ce da shi yarhamukallah. In ba haka ba, baka sauke haƙƙi ba. Ka ce da shi yarhamukallah. Kai kuma da aka gashe ka, kana buƙata ka ce yahdikumullah wa yuslihu menene balakum. Mu'amala ta tabbata. To tambayar da zan muku, yaro da ke shan nono zai yi atishawa? Zai yiwu? Za a gashe shi? Za ce da shi mai yarhamukallah. Wannan gaskiya ne. Na ambaci wannan ne saboda akwai waɗanda wai sai su dinga yin tsaki a al'ada. Wannan kuskure ne, wannan tsaki. A ce da shi yarhamukallah ɗin. Araftum? Sannan na biyar sai ce idan ya rashin lafiya ka ziyarce shi. Allahu akbar. Yanzu wannan masallaci mai albarka, misali liman ya ce to jama'a, mun je asibitin Malam Aminu Kano, shugabannin asibiti mun roƙe su za mu zo tawagar masallaci don mu kawo ziyara ga marasa lafiya, saboda ƙulla alaƙa tsakaninmu da marasa lafiyan nan, mu nuna musu wannan ciwon da kuke fama da shi Allah ba fa dan baya son ku ba ne. Na'am, Har ma mun zo da ɗan wani abu da ya shafi kuɗin magani gwargwadon hali. Ina so ku sani, Kirista wallahi suna mana wannan a tsakaninmu. Da su arna ne. Akwai hatta waɗanda mara lafiya kila ma lokacin mutuwarsa ya zo, sai ga Kirista ya zo wai yana ba shi Yesu Almasihu. Wace jama'a ce muka zama masu bacci haka ne? Oh Allah. Su zo da buhu-buhun abinci. Wato za ka hana su ne? To ba mu yi mutu. Ba wani lallai sai asibiti ba. Wani ba shi da lafiya yana gida, to liman zai mana jagoranci da wani da wani kuɗi. Yau sai ka ga mutum ya zo muna sallah da shi a sahun gaba, ya yi rashin lafiya har ya mutu, sai ga amince da shi. Sai dai a dinga mana kwatance, wani mai kama da kaza ai ya mutu. Gashi kuma ci wa idza marida fa menene? Fa'udhu, fa'udhu. Rashin lafiyan nan iri biyu ne. Ko dai wani kaga yana rashin lafiyan ya kwanta, ciwon ya kayar da shi, Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya, ko kuma yana dai ƙarfin hali ne yana tafiya da ciwon a jikin shi. Ka ziyarce shi. Akwai kuma ladabin ziyara. Lokacin da aka ce ciwo na damun mara lafiya a lokaci kaza, kada kai masa ziyara lokacin. Su ma asibiti ai suna da ƙa'ida, sukan ce lokacin ziyara lokaci kaza ne. Idan ka je a ƙa'idar mu'amala a ziyarar mara lafiya, ka yi masa addu'a mai kyau. Ka ce, "La ba'sa tahurun, la ba'sa tahurun insha Allah." A wannan insha Allah ya babu komai. Mummunan mu'amala ne ka je gun mara lafiya ka faɗi abin da zai tsorata shi. Ka ce da shi, "To wannan ciwo dai ni yana gani da wahala ka warke." Mai faɗin wannan magana ya yi sakarci. Waraka ba a hannunka take ba. Ka ce, "Insha Allah za ka warke. Wani ma ya yi ciwo sama da wannan ya tashi," misali. Amma ka je ka dinga faɗin magana mara daɗi, ai wani to Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Akwai Allah ya kyauta wanda ba ta da kyau ai. Ya wani to Allah dai ya kyauta. Me kake nufi? Ka ce insha Allah za a samu sauƙi. Ka raka gawar shi. Waɗannan haƙoƙi ne guda shida cikin wannan hadisi na Sahihu Muslim. Duk ɓangaren mu'amala ne. Yana daga cikin mu'amala tsakaninka da ɗan uwa, ka raka gawarsa. Rakiyar gawa a mataki biyu ne. Mataki na farko, tun daga inda ya kwanta ya mutu zuwa inda aka sallace shi, ai rakiya ce. Rakiya ta biyu, yi ƙoƙari samu lokaci a raka shi har zuwa inda zai kwanta a kabarinsa. Allahu akbar. Ai ban kwana da shi. Mu'amala ce. Kuma a rakiya din, ko dai ku kasance a gaba ko ku kasance a baya, duk ya halatta fuskar nan guda biyu. An gane ko? Bayan an riga an wanke shi, ai masa mu'amala mai kyau. Babbar mu'amala mai kyau da mamaci ke buƙata, a biya masa bashi. Babbar magana ne. Kaga bashi? Kaga bashi? Manzo Allah yana yawan addu'a kan bashi sallallahu alaihi. Baya kwantawa sai ce, "Allahumma qdi anni ad-dayn." Allah, ka biya min bashi. Yakan yi addu'a, "Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal." Cikin addu'arsa, ya Allah, ina neman tsari kada bashi ya min katutu. Saboda in mutum bashi ya yawa, sai zama kamar fursuna, sai ya yi ƙarya, komai lalace. Shi yasa wanda ake bin sa bashi abin tausayi ne. Yana daga cikin mu'amala mai kyau ka ce, "Wani, wallahi na yafe maka, ni ma Allah ya yafe mu." Babbar magana ce. Nawa ne bashin? 10,000 ne. Na sarayen maka da 5,000, kawo 5,000. Ba zai ji daɗi ba? Zai ji daɗi. Inda hali. Kai, ko ka san akwai malaman da suka ce idan mutum ya ci bashi yana tsoro ya zo sallar Juma'a don masu bashin za su kama shi, Juma'a ta faɗi a kan shi. Ka duba fa. To ni ban ga dalilin da zai sa wai in je banki in ci bashin kuɗi in yi gida don a ce ba mai gida irin nawa a unguwar ba. Wai mai zafi ne shi ko ba wuta ba? Wasu mu akwai masu irin wannan abu ɗin. Bari in ci bashi in sayo waya da tafi kowace kyau. To kuma sai me?
To amma a lokaci guda kuma wa fi ƙarfin bashi? Babu. Wani ya ce bashi ai hanji na cikin kowa. Amerika ta fi kowa ƙarfin tattalin arziki aka ce, amma basussukan ƙasar China da ke kan Amerika za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. To su yake. To ɓangaren mu'amala ne a biya wa mamaci mai bashi. Akwai sahabin da ya mutu, sahabai suka ce ya Rasulallah, wani ya rasu, ka yi mai sallah. Har zai yi sallan sai ce aka tsaya, ana bin sa bashi? Anas sai ce eh ya rasu, ana bin sa dinari 2, alaihi dinaran. Zalla ce to ba zan mai sallah ba, ku je ku sallace shi. Saboda me? Saboda bashin da ya mutu ke kan shi. A'a, subhanallah. Sai Abu Qatada ya ce ya Rasulullah, salli alaihi wa ana al-mas'ulu an sadad ad-dayn ya Rasulullah. Ya manzo Allah, kai mai sallah, muna roƙo ka sallace shi, ni zan biya bashin. So uku annabi ya tambaye shi, ya huta bashin ya dawo kanka? Yace i. Ya huta, ka duba, ya huta, bashin ya dawo kanka? Yace i. So uku tukun ya mai sallah. Me kake fahimta daga nan? Babbar magana. Ya sallace shi, aka ce kwana 2, ya ce ka biya bashin? Ya ce na biya. La ilaha illallah. Allah ka kare mu.
Amin.
In mun ci bashi ka ba mu ikon biya ya Allah. Kai kuma an karɓi bashinka, mu'amala da Allah ka yi jinkiri. Fa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Sauki wanda ya sauƙaƙa Allah ya sauƙaƙa masa. Amma ka ɗauki maƙwabcinka ka maka shi kotu, ka kai shi EFCC, a ci mutum saboda bashi, bayan bai bayyana mugu ba ne, bai bayyana macuci ba ne, ya ma yi maka magiya, don Allah karfa min asiri, ce ina kotu za ta raba mu. Kash kash kash, baka kyautata ba. Allahn da ya rubuta ya ci bashin ka yau mai sauƙi ne ga Allah ya mai da kai shi. Ka ci bashinsa gobe, magaya za ka yi kuma. Kun ji abu guda nawa? Idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansahu, wa idza atasa fahamidallaha fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fatba'ahu. Rawahu Muslim. Kun ga wannan hadisi, wannan kenan. Hadisi na biyu, hadisin na cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin uwarmu Nana Aisha, mai gaskiya, yar mai gaskiya, babbar mace, matar Muhammadun Rasulullah, duniya da lahira. Allah ƙara mata yadda da dukkanin matan manzo gaba ɗaya, ya kiyashe mu da faɗa cikin haɗarin taɓa darajarsu. Hadisin ta take cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Hadisin kenan. Yace wallahi mala'ika Jibril, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya game da makwabci, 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 sai da na yi tsammani ko ma akwai gado tsakaninsu. Ya Allah, makwabci. Ku da wannan hadisin da kyau, Bukhari da Muslim ta rawaito. Wannan kenan. Hadisi na uku, Tirmidhi ya fitar da hadisin. Hadisin yana da status hasan. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqil maharim takun a'badan nas, warda bima qasama Allah laka takun aghna an-nas, wa ahsin ila jarika, mahall shahid, takun mu'mina, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Nabiyar wala tukthir ad-dhahika fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qalb. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ka nisanci duk abin da Allah ya haramta, za ka fi kowa yawan bauta.
Kana son a ce kafi kowa bautar Allah, nisanci haram. Ka jarraba ha gani. Duk haram daidai iyawarka. Sarrafa ido ga barin kallon haram. Harshe sam kare shi ga barin ƙarya. Zuciya ka cire ƙyashi ko hasada. Hasada kan mai. Karka da kai munafinci. Karka yadda hannunka ya kai ga dukiyar da ba taka ba. Karka yi duka inda Allah bai ce ai duka ba. Karka yi sata. A babbar matsala. Karka kuskura ka zubda jinin wani. Kada ka yi amfani da alƙalami ka ci mutuncin mutane. Misali, taba mai haɗa ka da ita, giya ina ruwanka da ita, zina mai haɗa ka da ita, a'udhu billah, wannan ƙazantar da sauransu. Ittaqil maharima takun a'badan nas. Ɗaya kenan. Sai ce warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ka yarda da abin da Allah ya tsaga ya baka a rayuwa, sai ka fi kowa wadatar zuci. Shikenan. Sannan sai ce ka kyautata ma makwabcinka, daga nan za ka zama mumini na gaskiya. Kun ga wannan ya kama da hadisin da ne magana kai. Sannan ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, da wannan ne za ka zama musulmi. Sannan na biyar, ka daina yawan dariya. Dariya barkatai taitai na kashe zuciya. Dariya mai kake? Har ka ga mutum yana ƙyaƙyatawa, yana ƙwalla hularsa na tsawon dariya. An baka labarin kai ɗan aljanna ne tuku? Waye sanar da kai cewa kabarin ka dausayin aljanna ne tuku? To dariya mai tuku? Ba wanda ce ba dariya ai ɗabi'a ce, halitta ce, it's natural. Abin da ake nufi ƙyaƙyata, ga mutum yana bugun kafa yana ƙwalla kuma akan ƙarya. Akan ƙarya. Har ka ji ana shiri a rediyo mu ƙyaƙyata, a dinga faɗin ƙarya kuma. Ya tabbata hadisi, bone ya tabbata ga wanda ke gaya mutane zancen ƙarya don su yi dariya. To kaga mu'amala ne ake magana game da makwabci. To shikenan mu tsaya. Waye makwabci? Suka ce makwabci, malamai suka fassara makwabci a mataki shida. Na farko suka ce ƙabila guda ɗaya, wannan ƙabilar to su ne makwabta. Kenan Hausawa da Fulani makwabta ne. Wannan fassara gaskiya tsokakkiya ce, ba za mu ɗauke ta ba, amma zan faɗe ta ne for the sake of ilimi, ku ji abin da suka faɗa. Na biyu suka ce a makwabta mutanen da ke zaune a unguwa ɗaya, ba road kuwa makwabtan juna ne. Ah, to mu mutanen Kundila fa banda mu kenan misali fa. To shi ma wannan ta'arifin mu aje shi, amma dai an faɗe shi. Na uku suka ce jama'ar da ke sallah biyar a masallaci guda su ne makwabta. Na huɗu suka ce jama'ar da ga gidansa ga gidansa, inda zai gyaran murya mai ƙarfi makwabcinsu zai ji. Suka ce wannan su ne makwabta. Nawa kenan? Wasu kuma suka ce jama'ar da ke zaune a ƙasa guda. Hadisi na cewa gida 40 gabanka makwabta ne, 40 baya makwabta, dama ka makwabta, amma hadisin bai inganta ba. A gurguje dan kusan la yasih, amma na faɗa domin ana faɗi don kusan matsayin hadisi. Da fata an gane? To makwabci iri uku ne. Akwai makwabci da ke da haƙƙi uku. Farko dai musulmi ne, kaga akwai haƙƙin musulunci. Sannan ɗan uwanka ne na jini, wanka ne ko ƙaninka ko baffanka ko kaza misali. Sannan kuma makwabcinka ne. To inda irin wannan ne, matarka ma tana da haƙƙi uku a kanka, saboda musulma ce, ba 'yar uwarka ba ce ta jini, amma matarka ce, tana da haƙƙin wannan matantaka kamar da kake a kanta. Sannan makwabciyarka ce, bal matarka ma ana kiranta wasahibu bil jam, abokin da ke kwiɓinka, suka ce matarka ake nufi. Arafton? Sannan akwai makwabci mai haƙƙi biyu. Musulmi ne, makwabci ne, amma ba ɗan uwanka na jini ba ne.
Akwai mai haƙƙi ɗaya, ana san kun gane wannan. Kafiri ne amma maƙwabcinka ne. Karka ce a yi masa duk abin da aka gada mala. Mutum ne shi ma. La'alla mu'amalarka mai kyau ta sa ya gane gaskiya. Bari ku ji abin da ya faru game da al-Imam Abu Hanifa. Manyan mutane. Wani ne Abu Hanifa? Al-Imam Abu Hanifa, Allah ya rahamshe shi, sunan shi An-Nu'man ibn Thabit. Nu'man ibn Thabit. An haifi Abu Hanifa a shekara ta 80 bayan manzon Allah ya bar duniya da shekara 70 sallallahu alaihi aka haifi Abu Hanifa. Kaga yana kusa da zaman annabi kenan. Abu Hanifa ya rasu a shekara ta 150 bayan hijira, shekarar da aka haifi Imam Shafi'i kuma kenan. Ikon Allah. Abu Hanifa babban liman ne, yana da gida a Kufa, to yana da makwabci. Makwabcin ba musulmi ba ne, sai ya sha giya, ya yi mankas, ya yi ta ihu da daddare, ya hana Abu Hanifa bacci. Al'imam Abu Hanifa saboda mu'amala mai kyau bai taɓa cewa ƙala ba. Ka hana ni bacci wanda bacci kuma ni'ima ne, waje an Nana makum su bata. Malam, sai wani ya kai ƙaran mutumin gun sarakunan Banul Abbas a lokaci. Suka ce ai makwabci kaza yana kuntata ma imam. Malam, kafin ka ce wani abu sai jami'an tsaro suka ɗauki wannan mutumin ana kai shi fadan sarki, sai aka saya shi, aka sa shi a gidan maza. Al'imamu Abu Hanifa ya ji wannan dare salin alin, ya bacci, ya ƙiyamun lail, bai ji abinda mutumin nan ke bas. Kwana 2 ya ji shiru. Kun san me ce? Sai ce ina sahibi na ne? Ina mutumin nawa? Ka ji fa mutumin nashi ya hana ka bacci, ya takura ka. Eh, gashi kafiri. Ce ina mutumin nawa ne? Sai bincika, aka ce ina, ai khalifa ya sa an saya shi. Sai ce subhanallah. Da kanshi ya je fadan khalifa, yana zuwa sai aka miƙe. Ta ce ba abin da ya kawo ni ba kenan. Aslaha Allahul amir, balagani anna sahibi jari indaka yani muqfal, unashiduka Allah rabbal alamin illa atlaqta sarahahu. Na haɗa ka da girman Allah ka sake shi. Gafata malam, ga abin da maka. Yace na sani. Kuka sani ko ni ma laifi ne ma Allah, Allah ya haɗa ni da shi na gamu da azaba. La ilaha illallah. Ni dai a sake shi. Aka saki wannan mutumin. Abu Hanifa su ce da shi, ka yi haƙuri, sun ɗaure ka. Kwanakin da aka ɗaure kan nan baka nan, baka samu ka ciyar da iyalinka ba. Ga kuɗi adadin kwanakin da baka nan, ga arrears, ka je ka ciyar da iyali. Akan wannan aka ce mutumin ya kalmar shahada. Irin wannan hali muna da shi yau? Kan ce sai kotu, lauya zai ci kuɗi, kaza kaza da sauransu misali. Na'am, to ɓangaren mu'amala ne. Za ka yi makwabci mu'amala ta fuska kamar haka. Yi ƙoƙari ka tsare masa mutuncinsa. In kana da labarin wani abin da zai cutar da makwabci, ga ya mai wani kaza kaza fa zai faru. Kar ka zama kai ne mai cutarwa a karan kanka, kar ka yaka. Na biyu, idan Allah ya maka wata baiwa ta alkhairi, to ka bashi wannan baiwar. Misali malamai, abinda Allah ya musu baiwa, ilmantarwa. Kar su yi rowan karantar da al'umma wannan ilimin. Mafi girman abin da za su sauke haƙƙin makwabta kenan, su ilmantar. Idan kana da rara ta dukiya, ta za a yi gidanka kana da shinkafa kusan ta shekara 3, amma makwabcinka ba shi da koda buhu ɗaya? Wace rayuwa ce wannan? Buhu ɗaya ba shi da shi. Na'am, ba shi da kuɗin sayan magani.
Rigarsa duk maho da ainihin faci ya fi 10. Kuma kana kallo, kana dariya, kana jin daɗi. Da ka gan shi sai ka ɗaga gilashin mota. Ta ya za a zauna lafiya? Shi ne wani labari da na karanta. Makwabta ne guda biyu, ɗaya mai kuɗi ne, ɗaya talaka ne. Sai shi talakan sai ya kullaci mai kuɗin, ce ya san halin da nake ciki, cikin wahala nake tashi, bai taɓa bani koda zakka ba. Rannan sai shi wannan mai kuɗin ya je unguwa, sai abokinsa ya kawo masa dama ga gidan mai kuɗin, ga na makwabcinsa talakan, katanga ɗaya suke sharing. Sai abokin mai kuɗin ya zo ya ce, da Allah jama'a ina wani? A ga makwabcinsa ka tambaya. Sai je gidan shi wannan talakan, assalamu alaikum, fito da Allah ina tambayar makwabcinka ne. Ce kar ka sake tambaya ta game da shi, ya harzuko, tun me za ka tambaye na rana da shi? Ya haƙuri, ya haƙuri. Sai shi wannan da aka yi masa wannan ya fahimci abokin nan nashi mai kuɗi ba mutumin kirki ba. Inda har makwabcinka talakan talak zai harzuko haka daga tambaya, ce lallai da walakin goro a miya. To ne sai ya same shi ya ce, wani da Allah ina da magana da kai, wai da Allah me tsakaninka da makwabcinka? Ka da Allah rabu da sai ka ji tsiyar ai rabu da shi kamar ya ki da Allah ya baka ki na zinari na shiga aljanna, baka san ihsani na mallake zukatan mutane ba? Ya gaya maka bakar magana ne, ya zazzage ka a gabana, ban ji daɗi ba, amma wallahi baka da kirki. To dama sa'a da sa'a ne. To yanzu da Allah ya za a yi, ce abin da za a yi da ya gane kuskurensa, ka je ka binciki wani abu da ya taso masa a rayuwa, in kana da hali ka je ka biya masa buƙata. To ashe an yi daidai lokacin da shi wannan talakan zai aurar da yarsa. Ya shiga ɗaki ya yi tagumi, ya kulla wannan, ya kwance, ya tara, ya watsar, ya haɗa, ya zanzara. Shuru. Sai malam ya je haɗa, sai shi wannan mai kuɗin da ya ji shawara sai je siyo kayan ɗaki, ƙatotuwar kanta cike da komai. Irin wannan fitina da muka ɗora ma kanmu. Ya fitina mana. Mutum zai aura maka ya, sai ya maka gado, ya maka kujera, ya kaza ka, sannan ka je ka sake ta. Muna gaya muku nan gaba in kuka zo neman aure ba za mu yi kayan ɗaki ba. Eh, ka je ƙasashen Laraba ka gani. Mace tana zuwa ɗakin daga ita sai jakarta, kai za ka je ka sayo komai. Allah ya sa mu gane. Amma kafin wannan lokacin bari ku ji wannan kisar. To saboda haka sai ya haɗa masa goma ta arziki, sai tunkari gidan shi. Da ya sallama ya fahimci lallai shi ne sallah, ya fahimci lallai maƙwabcinsa ne mai kuɗin nan da suke hannun riga da shi. Da ya sallama sai yake gaya matarsa, kin ji mutumin banzan nan ya zo yana sallama ƙofar gidana. Ce haba, tun da ya zo ka yi haƙuri mana, ke da Allah kuma ce ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka san me biyo baya? Ya tafi da yana cicika yana zunzun baki, ya fito mai kawo ya haƙuri. Sai ce na samu labari ‘yata za a yi mata aure. Ta je kima sai ce ‘yata. Ya ce kaga wancan kantar? Ya ce eh wallahi duk nata ne. Shin Allah da gaske kake? Ya ce eh wallah. Malam sai rungume shi sai kuka. Malam ya ce ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum latalama malaka al-insana ihsanu. Kyautata mutane sai ka mallake su. Wasu malam Allah ya ba su dukiya, kuɗi na fitan hankali, amma ba su san wannan hikima na ihsanin ba. Eh, Allah ka ba mutum, ka ba mu ikon kuma kyautatawa. Shi yasa ce wa ahsin kama ahsanallahu. Ta kyautatawa da mu'amala mai kyau sai abai gyara. Shi kuma wannan labari ya zo min saboda mummunan mu'amala ne tsakaninsa da ɗansa. Ya haifi ɗa, amma wato asuban fari ya bar gida.
Neman kuɗi. Sai da aka yi yaron sai da ya kai shekarun shiga makaranta, amma bai san uban shi ba. Da safe uban zai fita, asuban fari yaron yana bacci, ba zai dawo ba sai ainihin 'ya'yan sun yi bacci wajen kusan ƙarfe 11. Aka ɗauki wannan tsawon lokaci yaro bai san baban shi ba. Wace rayuwa ce wannan? Saboda neman kuɗi. Rannan sai magana ta je kunnen shi ma abokinsa, sai kawo ziyara gidan. Sai ce, wallahi ba za ka fita yau ba, ka zauna. Sai kira ɗin, ga uban a zaune. Waye wannan? Yana kallon shi, bai san shi ba. Ya ce, habawa ne, haba, haba, me zafi haka? Ai zafin nema ya kawo samu. Ita shi ka je ka nema. Yanzu ka muna na mu'amala tsakaninka da ɗanka, yana neman shekara 10 bai san ka ba. Irin wannan ana samun sa a halaye, a yanayi da yawa. Wani lokaci mu'amala kuma takan zo koda bayan mutuwa. Ita kuma wannan mijinta ne wai ya mutu, shi ya aure ta, shi ya gina mata gida, shi ya tsara. Amma da aka tashi tahowa da gawar, ya mutu ne a accident, sai ta ce kara kawo mata gawar da Allah falon su, da Allah sorry, kar ku kawo gawan saboda yana bleeding, jini na zuba, kare bata mana ainihin sitting room. Da Allah ku aje gawan a inda ake parking din mota. Iye, rayuwa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Yan uwa, rayuwa tana tafiya, tana kuma karewa. Duk za mu tafi, kowa ba zai ga abin da ya wallahi ba abin da ke tsorata mu irin wannan ranar. Duk a ƙara cin kasuwar duniyar za a tafi. Ai wasu sun tafi ai. Kar ka bari yaranta ta ruɗe ka. In kana jin kai yaro ne za ka yi mugun abu, wani ma daga ciki ma ya mutu. Da kai da wanda aka yi barinsa, wa ya fi yaranta? In tsawon rai ne, Allahu akbar. An yi lokacin da sai mutum ya kai shekara 80 tukun zai fara neman aure. A baya Annabi Nuh shekara 1000 yayi wa'azi kawai, ba shekarun rayuwa ba. Ina suke? In tsawon mulki ne an yi Fir'auna la'anan ne sai shekara 40 ko ciwon kai bai yi ba. Allah ya shimfiɗa masa kawai don ya kama shi da kyau. Ilimi kake ji an yi an wuce, tuntuni sun wuce ma abota ilimi. In tsiya kake ji za ka yi, wayo, shafa ma kanka ruwa. Matsiyatan sun yi sun tafi, sun kare, an tsine musu. Ta tsine ya tsiyarsa a garin nan, ta tsine, ba alkhairi ya samu ba. Karantarin ta 1980, yawanci yara ba kusan lokacin ba. Mu a idanunmu aka yi, muna yan primary a lokacin, mun ga balahir da mu taɓa gani ba a Kano a wannan lokacin. Ina ta tsine yau? Gara wallahi kama yi kirki kawai. Wancan mawaƙi na cewa in kai kirkin baka tsira ba, in kai rashin ka ce a gara ya kirki wallahi. Magana ba bai da ita ba. Domin ai kirkin shine adireshin zuwa ga Allah ai. Ok, ƴan uwa masu girma, zan kammala magana ta da wasu matakai kamar guda 10 na ƙara kyautata mu'amala. Waɗannan matakai guda 10 na faɗi makamantansu shekarun jiya wajen rufe wato tafsiri da aka yi, guda 20 ne. Daga cikin abin da ke kyautata mu'amala, na farko, zaɓo aboki na gari. Duk iya iyawarka abokin rayuwa ka zaɓi na gari. Shi yasa aure, musamman samari da za ku yi aure, Allah haɗa ku da mataye na kirki. Haka kuma 'yan mata, Allah haɗa ku da wato samari na kirki. Haka ma zaurawa, kowa Allah ya sa haɗa ta gari. Amma ka sani, zaɓo mace ta kirki muhimmi ne a rayuwa. Wallahi mace ta kirki jari ce. In ta ga ɗanka na cin abinci da hagu, ce ka bari ka ci da dama. Tutar manzon Allah ta ɗaga, tutar shaidan ta faɗi a wurin, ka ci riba.
In ta ga ɗanka ya kwanta rub da ciki, ta ce, "A'a, kar ka yi wannan kwanciyar, Allah na fushi da wannan kwanciyar." Tutar manzon Allah ta ɗaga, ta shaɗan ta yi ƙasa. Kai riba ce gare ka, plus ne ba minus ba gare ka a nan wurin. Za ka shigo gida ta yi maka mara ba, ta saki fuska gare ka, alkhairi ne. Ta mutunta babanka idan yana raye, in ya zo gidanka ta yi masa goma ta arziki. "Baba, kawo kayanka in wanke." Har yanzu akwai irin waɗannan matayen. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kai kuma ka so ta, har ma kakan ɗauki kayanta ka wanke mata, musamman in ba ta da lafiya. To zaɓen aboki na gari, musamman matar aure. Haka kuma misali ne a matsayinka na ɗan makaranta, abokanan da kake zuwa aji ɗaukar lecture a jami'a, a polytechnic, a College of Education da waye da sauransu, waye ka ga ya fi taimaka maka wajen karatun da ya kai ka? Wanda zai bata maka lokaci da shaye-shaye, a billah, ko kallace-kallace marasa amfani, ko bata lokaci a WhatsApp. Bata lokaci na ce, ai akwai mai kyau ciki ai. Bata lokaci a Instagram, hotuna, wannan mummunan abu ne. 'Yan mata waɗanda sai ka ga wai wata ta ruɗe ki, ki ɗauki hoton jikinki, ɓangaren jiki tsirara, ki tallata a duniyar yanar gizo, kin zama kariya alade, wa zai ganki ya sha'awa? Kin zama ainihin ƙajaga, kin zama wato ba mutunci. Dalilin miyagun abokanai ne. Da haka suka ce, idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi عن المرء لا تسأل وصل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. Wai idan kana cikin mutane ka aboci na kirki. Bature kan ce, "Tell me who your friends are and I will tell you who you are." Gaya min su waye abokananka, na gaya ma kowaye kai. Na farko kenan. Na biyu, yana daga cikin abu muhimmi yau mutane kyakkyawan zato. Suka ce idan wani abu ya bayyana daga wani da bai kamata ba, kar kai saurin cewa, "A ayan gaya muku ba mutumin kirki ba ne." A'a, har Abdullahi dan Mubarak yana cewa mumini kullum yakan nema mutane uzuri, mai mugun hali kuwa yana farautan ina kasa mutane. Har suna cewa idan ka ga ba daidai ba ga ɗan uwanka, ka nema masa uzuri kamar sau 10. La'alla kaza ne, la'alla ka duba mutumin nan fa zina yi, a'udhu billah. Ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya manzo Allah, ka tsarkake ni ga abin da na yi." Annabi ya kawo da kai. Ya sake za ya faɗa, ya ce, "Koko dai ka taɓa ta ne?" Ce, "Ga abin da na yi." "Koko dai ka sumbace ta ne?" Ce, Ana nema masa uzuri. To me yasa muke very easy to condemn a yau? A ba mutumin kirki. Sai mutum yayi abin kirki 10, yayi kure ɗaya, kuma duk sai ka mance alkhairinsa guda 9. Wannan zalunci ne, rashin kyautatawa ne. Misali, matarka tun da take girki ba a taɓa samun kuskure ba, sai kuskure yau, kuma duk sai ka raina kirta, ai na gaya miki kin ɓata min lokacin. La, Allah ka ba mu hali mai kyau na gyara. Mataki na gyara mu'amala na uku, ka yadda duk mutum mai kuskure ne. Kai ma fa, kai ma fa waye mai kuskure ne. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina menene? At-tawwabun. To in na san kai mai kuskure ta ai magana ne mai sauƙi ne. Saboda wai suna ba da labari, wai menene labari ne? Suka ce labari abin da ya zama labari shine labari. Abin da ya kamata ya zama labari shine labari. Suka ce misali, inda wani zai ce jama'a ga labaran duniya, mai karantawa ne, farko ga kanunsu, wani kare ya yi cizo. Sai mace, to me kake so yi? Wannan labari ne? Amma in ka ce ga labaran duniya, wani mutum dattijo ɗan shekara 50 ya ciji kare, a to wannan labari ne, saboda ya zo da akasi. So kar ka ɓata mana lokaci. Mace ta kasa, mutum ya yi kuskure, ai ba labari ba. Shi yasa in aka zo cikin mutane aka ce waye bai taɓa kuskure ba, sai ka ce ni ne, sai mu ce to kai ɗaya yau. Tunda har kai da ƙwarai da gaske kai ɗaya yau. Nabi ya ce kullum bin adam, ka ce kai ne wayo.
Ka yadda, so ka yadda mutane suna da kuskure. An gane ko? To wannan muhimmi ne. Idan kakanmu Annabi Adamu ya kuskure, annabin Allah ne, to wa ya rage? Imamu Shafi'i yana gadon mutuwa, Allah ya ƙara masa yadda, yake waƙa yana kuka. Ya ce walaula ka lam yasmud li iblisa abidun wa kaifa faqad aghwa safiyaka adama. Ya ce Ubangiji, ba dan kai ba, waye isa yi kokawa da wannan mugu shedan? Ta ina za a iya? Masoyinka Annabi Adamu ya masa sharri, ballantana mu. So lokacin da matarka ta yi ba daidai ba, ka ɗauka shi sa human being, ɗanka. Amma abin da aka hana, ka san kaza laifi ne, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, la. Na uku, ka zama mai yafiya, ka ce na yafe. Allah ka ba mu irin wannan zuciyar. Na huɗu, abu ne mai kyau cikin mu'amala ka zamanto mai ƙoƙarin haɗa kan mutane. Kar ka zamanto annamimi, ka zo nan ka yi gulma, ka je can ka yi gulma, ka haɗa faɗa. Ina son tabbatar maka mai wannan hali Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Haka ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim. Ya ce la yadkhulul jannata qattatun, a wata ruwaya namamun, san ba shi ba shiga aljanna. Kar ka zama irin wannan. Na biyar, in an zo da annamimanci da gulma, ka ce ni wannan ba harkata ba ne, kar ka sake kawo min. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. Ayoyin nan guda uku suna ba mu wato code of ethic ne, constitution, tsarin rayuwa a cikin sura mai lamba 49, Al-Hujurat. Idan wani fasik ya zo maka da gulma, ka ce ba na so. Ko ka ce wani ya zage ni, to Allah tsaya, ka ɗauki waya. Wani ga za ga munafiki zai gudu. To wannan muhimmi ne. Sannan abu na gaba, wallahi neman na kai muhimmin abu ne, muhimmin abu ne. Daga cikin abin da ya ɓata mu'amala, wato talauci ya mana katutu fa yau. Allah, mummunan abu ne. Talauci yana takawa sosai wajen ɓata mu'amala. Abu ya taso na dangi, kana so ka yi, 10,000 ta gagare ka, 5,000 ta gagare ka. In ba a yi sa'a ba sai a rena maka kurwa. A kai mala, Allah ya mu da talauci. Ya Allah, ya Allah, ka azurta mu ya Allah. Amma sai an tashi an nema. Noma, gyartanci, saƙa, kasuwanci, business center, menene ne? Amma me ke faruwa? Yanzu ka ɗauki misali shaguna a nan layin, a nan layin da Allah, shaguna a wannan layi Bawa Road, shagunan sai da Lipton da irin su madara da safe da sauransu, da ƙarfe nawa suke budewa? 7. To ni a sani na fahimci kamar yawanci mutane ba ma buɗe shaguna a Kano sai ƙarfe 11 mal, yawanci a kasuwannin. To sai ka ga kabilu daga kudu sun zo nan garin, asuban fari suke budewa su tattara ƙananan cinikin da kokuna nan kuna ta bacci. Kaga suna da source na samun arziki kenan. Su zo su mamaye harkar. Yanzu nan inda zaka je kasuwar Tarauni, zaka tadda kafirai ba musulmi suna sai da hatta duk kayan da muke saidawa, a lokacin da kai baka da wannan a kasuwar Ariya a kudu. Babu laifi, it's a competition. Amma me yasa muka zauna? Yaro duka duka ɗan shekara 20 yana ƙyashi ga ɗan shekara 40 a mota, bai san wahalar da wannan mutumin ya yi ba. Ko? Baka san wahalar da ya sha ba?
Ya ɓata rai. Sai yara su dinga zama kawai a majalis, daga yi da wani sai yi da wani, sai rashin kunya da rashin girma ainihin manya na gaba misali. Ana samun wani su kuma manyan ba sa jawo su jiki. Kana da dama ɗan makwabci ka nema masa ofa a ma'aikata a Abuja, kaki. Yana faruwa ko baya faruwa? To shine abubuwa ne muhimmai ya kamata mu gyara. Sannan a unguwa a sami abin da ake kira misali Elders Council, misali majalisar manya. Yaro ya san wani abokin babana ne, abokin mahaifina ne. To da wahala kai masa abokin mahaifinka rashin kunya inda kana da mutunci. Ku zauna ku tattauna me ke damun samari. Muna samari na nawa suke jami'a, nawa suka samu aiki. To kai wani mun ɗora maka nauyi, ka nema masa admission, ka nema masa kaza kaza. A taimaki juna. Idan wani ya yi tafiya, da Allah wani fa gidansa ba abinci, a kai masa agaji. Wannan abin mun rasa shi a yau misali. Har na sha tambaya, akwai wani abin da muka taso a yara ake kiransa ciyayya. Kun san ciyayya ko? Za ka iske a ƙauyukanmu a da, Allahu akbar, sai ka ga gida 10 kowane magidanci zai kawo abinci a ringa ci a garka. Kun san garka? A ƙofar gida. Tsakaninku da Allah, a Kano a ina kuka san ake wannan a yau? Allahu alam, kila ana yi, kila ana yi, la'alla ƙauyukanmu ana yi. A ce da yau shikenan, yau makwabtan nan mutum 10 kowa fito da abincinsa za a ci. Wani makwabcin bai samu ya ce fa ne ba, amma albarkacin makwabcinsa ya yi zai ce sha hane a mariya. A lokacin suke cin abinci tare, kuma a lokacin suke tattauna matsalar unguwarsu, a lokacin za a tattauna idan barazanar security ta shigo unguwa, a lokacin ne suke haɗuwa. Rayuwa mai daɗin gaske. Abincin da suka ci suka rage akan bar ma yara ƙanana suɗi, tare da yaran su ma suna da nasu kwanan. Duk waɗannan abubuwa kusan ba mu da su a yau misali. A gurguje, abu ne muhimmi har wa yau, mu'amala mai kyau, kyautata ma marayu. An mutu an bar shi, akwai yiwuwar kai ma za ka mutu ka bar naka. Taimaka maraya, ka je gidan marayu ka ɗauki ɗaya misali ka kawo shi gida, a kyautata mai, kada a ɗaure masa fuska, kar a ci zarafin shi. Wannan muhimmi ne ƙwarai da gaske. Na sha ba da misalin da wani malami ya faɗa kwanaki a Maiduguri, yake cewa wani mutum ne wai da sallah babba ya sayo ragon layya. Ragon layyan da ya sayo, sai ya ce da mai ragon, ya kira wani mutum, da Allah kai min ragon nan gida. Shi mutumin da ya tashi kai ragon gida, sai ya kuskure gidan mai ragon, sai kai gidan makwabta. To makwabtan mai gidan ya rasu, yaran dama suna tunanin wa zai ba su ragon layya bana. Kai wannan mutumin sai ka kai ragon mutumin nan gidan waɗannan yaran bisa kuskure, bai sani ba. Shi kuma da ya dawo sai ce, ya ban ga rago ba? Ƴaƴansa suka fara ce, baba ina ragonmu? Sai suka ce ai an kai gidan suwa ne. Da ya kasa kunne sai ji lallai 'ya'yan gidan suna masa addu'a. Suna Allah ya saka mawa ne, babanmu ya san ubanmu ya rasu, bana ya kawo mana rago. Inna mala'amala ibn ne ya ci ko? Yayi shuru. Ƴaƴan kuma suna cewa mu baba gaskiya a ji a ɗauko mana ragonmu. In kai ne ya za ka yi saboda Allah? A bar musu? Sai malami yake cewa sai shi wannan mutumin sai ce da 'ya'yansa, ku ba ku da hankali ne? Ba ku ji irin addu'ar da suke min ba? Kuma wannan kure da aka samu ai da sanin Allah. Sai ce tunda Allah bai hana min wani kuɗin ba, bari in je kasuwa in sai wani ragon. Allahu akbar. Malami ya ce mutumin yana zuwa kasuwa ya taya rago, sai mai ragon ya ce a saya za ka yi? Ya ce eh. Ce to dama nema Allah alkawari duk wanda ya fara taya rago a nan zan ba shi ɗaya kyauta santolami guda ɗaya. Kuma kai ne ka fara tayawa, ɗauki ɗaya na baka.
Ya ce lokacin da za mu taho da raguna mun yi haɗari a mota, wasu sun mutu, ga waɗanda Allah ya wanzan min da su. To saboda gode masa ne na ce duk wanda ya fara tayawa na bashi. Kaga shi bai san abin da ya faru. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kyautatawa maraya abu ne muhimmi. Aikin gayya yana kyautata alaka. Za a yi yasan kwata. Makabartan da ke kewayen kunan shi ma muhimmin lamari ne ƙwarai da gaske. Ƙoƙarin haɗa zumuntan aure tsakanin wani da wani a unguwa guda yana cementing differences tsakanin mutane in haka zai yiwu. Ƴan uwa, kaɗan kenan cikin abin da shafi mu'amala. Ina roƙo Allah cikin rahamarsa da baiwansa ya samu dace, ya karɓa mana. Yadda kuka haɗa wannan majalisi, Allah ya haɗa muku dukkanin alkhairi. Dukkanin alkhairi Allah ya ƙara saukar da shi a wannan unguwa da wannan gari namu Kano. Dukkanin fitina Allah ya ajiye mana. A nan ya kamata mu tsaya. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani, Allah ji kansu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.